Ana zargin gwamnan jihar Kano da ciyo bashi daga Faransa na naira biliyan 177 allegedly. Ina mutane suka yi ta cece kuce akan wannan magana. To a yau ɗin nan 27 ga wata, gwamnan jihar Kano ya fito ya warware zare da aba kuma ya karyata wannan magana da mutane suke zargin sa da ita. "We didn't take loans from France except Ganduje 64 million euro deal in 2018 from France." Babu wani bashi da muka ci a Faransa, sai dai bashin da gwamnatin Ganduje ta ci na euro miliyan 64 a 2018. A iyanan gwamnan Abba Kabir Yusuf ya tsaya ba, sai da ya kara da cewa wannan fa batun da ake ta yi na cewar ya ciyo bashin naira biliyan 177, wasu tsirarin mutane ne suke amfani da wannan damar domin su kawo hayaniya ko kuma su yi wa gwamnatinsa zagon ƙasa, wanda ya kira wannan bayanai a matsayin ƙarya ne, bai faru ba. Sai dai ma ƙarin bayanin da ya na cewar har yanzu ma su suna kan wannan bashin da aka ciyo ne na shekarar 2018 wacce tsohuwar gwamnatin baya ta ci ba a biya ba na euro miliyan 64. Yanke muku labari ya koma gajere, wannan shine dai batutuwan da suka fito daga bakin mai girma gwamna Abba Kabir Yusuf. Tabbas kowa ya ji batu daga wajen mutane da kuma gidajen jaridu, yanzu kuma an ji daga bakinsa abin da ke faruwa. To babbar tambayar da ya kamata mu ajiye anan shine, ba rami me ya kawo rami? Ma'ana, kun fi gamsuwa da bayanan Abba Kabir Yusuf a yau ko kuma kun fi gamsuwa da bayanan waɗanda suka ce ya ciyo bashin naira biliyan 177 daga Faransa? Allah ya samu dace.
Subscribe my YouTube.